Wani abu ne wanda ɗan adam ba zai iya faɗinsa ba, wani ɗan adam ba zai iya kawo shi. Kai ko kusa da annabi kake ba, ko sahabi ne kai, to za ka ji Allah in ya fyaɗo wani dukan sai kowa ya kauce, sai kowa ya kauce. Cikin gidan annabi kawai ake shiga a ci abinci, an gama sai a tsaya ana hira. Har wani daga cikin sahabban nan ya ce, kai, wato annabi fa na fahimci yana son Aisha. In dai Allah ya yi muna raye, annabi ya tafi na kama Aisha. Kaji shi ne san wannan matan daban ba ne, lastun da ka ahadi min nisa'i, ba dai suke da kowane mata ba. Sai Allah yake cewa ya ayyuha allazina amanu, ya ku wanda kuka yarda da Allah, Allah ne, annabi manzon Allah ne, la tadkhulu buyutan nabi, daga yau kar ku sake shiga gidan annabi illa an yuzana lakum, sai dai izini aka yi muku, ila ta'amin, shi ma an muku izini ku je ku ci abinci, gaira nazirina ina, kan ku riƙa kallon can, kan ku riƙa kalle kalle, walakin za